Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Ammar ta wallafa, ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a. Yana ajiye wayar kiran MA ya shigo, ta ɗauka kawai domin gwara ma ta rage nuna mai tsoro kar ya ga damanta da yawa. "Ki buɗe min falon, zan shigo," ya faɗa tare da katse kiran kit. Ta daskare a zaune kamar wadda ruwa ya cinye. Sai da ta yi suman wucin gadi kafin ta dawo cikin sauri ta yi dialing numban shi. "Ina jira ko in ɓalla ƙofar ne?" ya faɗa cike da hasala. "Please ka tafi, wallahi gobe zan yi maka duk abincin da kake so, don Allah ka rufa min asiri ka wuce." "Wallahi ba za ki cuce ni ba. Ki fito yanzu ko in yi abin da za ki yi kuka da kanki." A firgice ta miƙe tare da buɗe ƙofar. A hankali ta fita. Sai dai ba kowa a harabar gidan, a harabar wajen sai haske da ya haske security light ko ina. "Kana ina?" ta faɗa domin dama wayar na kunne. "Ina cikin gidana, ki ƙaraso." Ta kalli kanta, ɗan ƙaramin mayafinta ne kawai ta warware tare da nufar hanyar gudun idon jama'a don ta san ana ganin ta za a ce ita ma kalar 'yar iskan 'yan matan shi ne. Ko kallon masu gadin nashi bata yi ba, zuciyarta na bugawa ta shiga falon da ke buɗe dama. Tun fitowarta yake kallon ta ta sama sai da ta iso ƙofar gidan ya fara saukowa. Ko da ta shigo yana daidai step, yana sanye da singlet na camouflage da wandon three-quarter. Shi ma irin rigar ya ƙara murɗewa, ga farin shi ne na sheƙi kamar ba soja ba. Wani saje ya ajiye a fuska, wannan karon fuskar cewar sun je peacekeeping suna iya barin shi. Tun shigowarta ya zabga mata idanu ya ƙare ma halittar jikinta kallo tun daga sama har ƙasa. Ta ƙara cika ta sama duk da fuskarta ta faɗa. Wani irin shauƙin ta ya shige shi ya fara saukowa a natse. Nan ta sauke wayar a kunnenta ta zuba mai idanunta masu kyau da kuma ɗaukar hankali. Sai da ya zo gab da ita idanun shi suka yi wani irin sauyawa, ba ɓata lokaci ya bata zazzafan hug, ta yi zuru ƙirjinta kamar yayi tsalle ya fito tsabar rawar da jikinta ke yi. "Wow baby, kin ƙara kyau wallahi, alhamdulillah da na dawo lafiya na same ki kwance kwance jikin." Ƙwace jikinta ta yi don ba wani riƙo yayi mata ba. Ta ja baya ƙirjinta na sama da ƙasa tsabar tsoron shi. "Don Allah ka bar ni in wuce, kar anti ta gane bana nan, dare na yi, sai da safe." Ta juya cikin sauri. Tunda ta fara magana yayi suman tsaye domin maganar ta kawai ƙoƙarin ɗauke mai numfashi take, ga lips ɗinta masu sheƙi, lip gloss yana ƙara mai shauƙinta. Taku biyu yayi ya fisgo ta zuwa kan ƙirjin shi, ya samu tarbar randar ruwan da kyau, har wani ɗaukewa numfashin shi ya samu na jin wannan dukiyar a tsakiyar ƙaton ƙirjin shi. Hannunta ta sa masu laushi da santsi kamar na baby ta dafe muscle ɗin shi da niyyar ture shi. Ta ji kamar dutse ta riƙe, ga wani shock da ta ji tun daga tafin ƙafarta har tsakiyar kanta. Daidai kunnenta ya ɗora bakin shi. "Baki isa ba baby, ya zaki zo ba wani barka da zuwa, ba tare ba tarba mai daɗi, kawai ki zo ki mun ƙwalele ki wuce? Ashe na zama sakarai kenan da zaki nuna min wa'innan kayan kuma ki juya ba wani tayi? Ina, baki isa ba." Ya ɗago ta tare da zubewa dukiyar fulaninta ido kamar ya cinye su yake ji, don sun yi mugun fitowa a rigar saboda roba ce, har yana ganin shacin brassiere da bata gama rufe su ba. Tuni idanun shi sun canza, ganin yana shirin ɗora hannun shi a kai yasa ta yi saurin komawa cikin ƙirjin shi ta ƙanƙame shi. "Don Allah ka daina, kar ka taɓa ni," ta faɗa. Rungumar da ta bashi ta yi mugun shigar shi fiye da wadda ya yi mata a farko, don dai yana jarumi da tuni ya zube da su. Runtse idanun shi yayi ya dafa kafaɗarta. "To ki sake ni har in yi aiki, kar in yi aika aika yanzu, mu je ki bani abin da zan ci, I'm hungry." Kuka ta sa. Don Allah ka bari gobe zan yi, yanzu fa kalli agogo, ƙarfe 10 fa." "Ko ke wallahi sai kin bani abinci na ci, ko ki ban dafaffe ko in ci ɗanyen da ke jikinki yanzu, don haka zaɓi ya rage naki, mu je." Bata da zaɓi, haka ta yi gaba ya biyo ta a baya yana ƙarewa shape ɗinta kallo. Gaba ɗaya duk wata lafiya ta jikin shi yau ta gama motsawa. Ya dunƙule hannu tare da kallon wandon shi da yayi mugun kumbura. Wai ma don ya kama shi Ne da ta lura da shi. Harbawar da jikin shi ke yi, shi kanshi tsoro yake bashi, bai taɓa jin irin haka ba. Aiki take yi, shi ko yana ta fama da kanshi, ga wani irin burge shi da take yi yanda take aiki a natse kamar matar gidan. Sai da ya daɗe daga nesa kafin ƙamshin ya sa shi matsawa kusa da ita. "A baby, me kike dafa mini?" Ya faɗa tare da dafa kafaɗarta. Ta tura hannun shi tare da wanke albasar da ta zuba wa noodle ce don ta fi sauri. Kaga dare na yi. Tafasa kawai ta tafasa ƙwai ta haɗa su citta da kanumfari har da albasa ta zuba domin kashe ƙarni. Ta fara soyawa kafin indomin ya dahu. Wani irin farin ciki yake ji ganin shi tare da ita a gida ɗaya. Gaskiya zai so su kasance a haka har abada, yana jin ta har cikin naman jikin shi. Gaba ɗaya kuzarin shi ya ƙare ganin ta da yake yi yanzu, zuciyar shi na daɗa narkewa da ƙaunar kasancewa da ita a cikin gidan shi. Yayi nisa cikin tunani ta yi mai magana, "Na gama, zan tafi." Matso ta yake yi cikin wani irin yanayi, ta fara ja da baya har ta mannu da sink ɗin kicin ɗin, ya matso gab da ita. Wani irin numfashi ya ja kafin ya fesar akan fuskar ta, "Please don't leave me, I want you in my life. Ki zauna da ni, kar ki bar ni. Ganin ki kawai yanzu ya ɗauke min duk wata damuwa, bana so ki yi nisa da ni, stay with me." Wani iri ta ji a zuciyarta domin saƙon nashi ya isa inda ya kamata, dama zuciya mai bege. Tuni idanunta ya ciko, ka san ba zai taɓa yiwuwa ba zama sai da aure. Then marry me please, marry me. Wani irin kallo ta mishi, gashi ya cika. Ko ina ba a ko hango ta, sai ma ya ɗan rankwafa kaɗan suke daidaita da ita. Mamaki ya cika ta, yau MA ke zancen aure a tsakaninsu, shine ke roƙonta ta aure shi, ko dai mafarki take yi ba gaskiya ba ne? Jin jikinta da yayi akan nata ya dawo da ita daga mafarkinta. Ƙoƙarin fisge kanta take yi ta kasa, dole ta tsaya don kamar dutse haka jikin shi yake. Ya sanya hannu ya tallafo ƙeyarta, ya samu damar samun tongue ɗinta da kyau, ya mai wani mugun kamu tare da yin wata 'yar ƙarar daɗi, sai da ya ji zai faɗi ya zame da ita ƙasan tiles ɗin kicin ɗin. Ta yi saurin komawa gefe tana tuna yadda ta tsine mai a karon farko, sai dai yau ba haka ba ne. Tausayin shi ta ji yadda yake dafa kanshi ta riƙe tare da riƙe mara yana goge kanshi a durowan kicin ɗin, da alama yana cikin jin zafin ciki sosai. Miƙewa ta yi da niyyar fita falo, ya kira sunanta a karon farko, "Yasmin, karki tafi, tsaya please, muyi magana." Sai da ya ɗan nutsu kafin ya tashi ya matso gab da ita tare da gyara mata sumarta da ta zubo gefen fuskarta. Ya gyara mata zaman gyalen kafin ya riƙo hannunta. "I'm ready to get married." "Wallahi baka isa ba MA, in dai ina raye dole ka aure ni, ba kuma wata macen da ta isa ta raɓe ka, idan ko kai kuskuren yin hakan zan salwantar da ita." Maganar Zubi ce ta dawo da su, wani irin kishi ne ya rufe ma Yasmin ido, ta yi saurin tsayawa gaban shi tare da kallon Zubi cike da tsohuwar tsiwar da ta motsa. Ta riƙo hannayen shi gam, "Amma ke an yi jaka wallahi, tunkiya aladiya mai bin mazan mutane. Kawai sau nawa nake miki kashedi akan mijina, ki fita a idona, ki fita a hanyar mijina, in ba haka ba zan sabauta ki, baki san ni ba ne har yanzu. Wannan nawa ne, don haka ki fita hanyata." Wani irin kallo yake aika mata ga farin ciki da ya mamaye mai zuciya. Wow, kalmar mijina a bakinta is something else a wurin shi. Ya ji kalmar sosai har cikin kanshi. Ga bakinta mai tafiya da shi tana motsa shi cike da tsiwa. Zubi ce ta yi saurin za ta riƙo shi, Yasmin ta shige ƙirjin shi tare da rungume shi gam, ta yi saurin ɗaga kanta tana tsalle ta ɗane jikin shi kamar wata 'yar tsana, yadda ka san mutum ya hau ice. Ta haɗa bakinta da nashi gam, sai da ya gyara tsayuwa domin shock ɗin ya ji har kan babban yatsar ƙafar shi. Tuni ya fara bata wani zazzafan kiss tana taya shi ba tare da ta san ta iya hakan ba. 'Yar ƙaramar hauka MA yayi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ran Zubi in yayi dubu ya ɓaci, ta yi kukan kura tare da ƙoƙarin finciko Yasmin daga jikin shi, yayi saurin maida ita gefe tare da kallon inda Zubi da ke zubar da hawaye. "Uban me ya kawo ki gidana by this time? Oh, haka ma zaka faɗan min, ai dole ka faɗan min, ka samu 'yar jaririyar yarinya da ko ƙosawa ƙirjinta bai yi ba kana lalubewa, ai wallahi kayi faɗuwar tasa. MA, wai me zaka samu a nan?" Gyara tsayuwa nayi tare da ƙara rungume shi, gyara tsayuwa yayi tare da ƙara rungume ta a jikin shi. Ni ma da ban samu amsar tambayar ta ba sai yanzu. Eh, na samu abin da ban samu ba a wurin ki, kuma baki da shi, kuma ba za.
Ki taɓa samu ba a wurina. Ki sani this girl is different from others. Kin saba yi min hauka akan babes ɗina ina ƙyale ki, wallahi kar ma ki gwada, in ba haka ba wallahi zan sa a saɓa miki kamanni da ba karen da zai kalle ki. Kuka ta sa mai cin rai yanzu don cin fuska, sau nawa ka taɓa rungume ni da kanka bare haka, bare har ta kai ga kiss? Kalli yadda kake kissing ɗinta, ko ni baka taɓa yi min haka ba. Out before ki ga yadda zan yi sex da ita yanzu. Ya buga mata tsawa, jiki na rawa ta juya tana kuka da ƙarfi ta fita gidan. Tana ganin ta fita ta fisge jikinta ta fita da niyyar barin gidan, yayi saurin binta tare da riƙe ta. Me haka baby? Jiyowa ta cikin faɗa za ta yi, tafiya zan yi. Me zan yi maka ka dawo da karuwarka kawai ku ci gaba, dama sana'ar ka ce, idan ka so ma za ka iya kwana da 10 a rana, I don't care. Ni ma aure zan yi, don haka ka je ka ci gaba da harkar ka da ka saba. Ranar Friday zan zama matar wani. Aure zan yi, aure na zan yi, don haka ka je ka ci gaba da bin 'yan iskan matan da ka saba. Wani irin kallo yake aika mata mai cike da ma'anoni kafin ya yi mata wani irin dariya ya matsa gab da ita. You are dreaming. Mafarki kike yi baby ko? Narkewa ta yi tare da gyara tsayuwarta. I'm serious, aure na ranar Friday, kuma ai ka san da labarin tun farko, dama kawai damuna kake son. Wani irin fusgo ta yi tare da haɗa bakin su, kawai jin ta yi rigarta ta yi ƙasa domin raba ta biyu ya yi ya jefar a gefe. Wani irin mazari jikinta ya ɗauka, ta fara ƙoƙarin neman ceto, sai dai ina, ya yi nisa domin kafin ta yi wani yunƙuri ya cire ta ya nufi kujerar da ke falon ya shimfiɗe ta. Wani irin zabura ta yi za ta tashi, ya bi ta ya danne tare da sakar mata nauyi, ya zuba wa kyakkyawar fuskar ta ido tare da ɗan ja baya kaɗan, ya danne hannayenta duka don kar ta samu damar motsawa. Wasu irin hawaye ne masu ciwo suka fara zubo mata. Yau Allah ya kawo ta hannun wannan ɗan barikin. Kallo yake ƙarewa halittar fuskar ta har zuwa ƙirjinta da ya danne, yadda ya ɗan ɗago kaɗan domin samun damar kallon abin da ya fi komai ƙauna a jikinta. Ta fara mai kuka mai sauti, wallahi na tsane ka, na tsani rayuwarka, ban son in kuma haɗuwa da kai ko a hanya, wacce irin rayuwa ce wannan? Bai ma san tana yi ba. Wani iri yake ji tun daga marar shi har cikin ƙwaƙwalwa har kan shi, tuni jinin shi ya ƙara gudu ganin irin wa'innan kaya duk da suna cikin bra. Zuciyar shi kamar ta yi tsalle, gaba ɗaya yayi confused, ya rasa me ma zai yi ko ya rage abin da yake ji. Nan take ya fara sambatu. Ah baby, ya furta da ƙyar, please ke tawa ce, kar ki auri wani, wallahi ba wanda zan bar wa ke. Ni na cancanci wannan harka ba wani banza can ba. I love your body, I love everything. I want to marry you, be my wife baby. Zaki iya ɗauka ta, nonuwanki za su cika tafin hannuna, ina son su baby, ki mallaka min. You have the most beautiful waist wallahi. Cikin damuwa da rashin sanin mai ma zai samu sauƙi, yayi saurin ɗora bakin shi a saman breast ɗinta. Wata irin miƙa tayi tare da sanya mai ihu don ta ji lip ɗin shi har cikin kanta, ta sanya ƙafarta gurin shure-shure ta zunguro hanyar Abujan shi. Ai ko tuni ya manta kanshi da waye uwar shi, ya sanya bakin shi ya janye bra ɗinta. Ai tuni ya nemi sumewa domin bayyanar kan gidan ruwanta da ya gani a zahiri. A gaba ɗaya notukan kanshi suka ƙara losing. Kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.